Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzaran gobe alkiyama za ku ji hujja ta uku da ke nuna cewar watan Safar fa ba shi da ikon ɗora wa ɗan adam wata masifa. Za kuma ku ji yadda malmalar amala ta yi sanadiyar mutuwar wata dattijuwa da ɗanta, har ma kuma da jikokinta. Hukumar nan da ke daƙile ayyukan baɗala a jihar nan tamu ta Kanon Dabo kuwa, yanzu haka dai an ce ta yi nasarar cafke wasu 'yan mata da ke yawon tazubar. Shi ko wani matashi da ya shafe kwanaki fiye da 50 a gidan gyaran hali ba tare da haƙƙinsa ba, yanzu haka dai an ce ya shaƙi iskar 'yanci da ƙyar. Al'amura dai aka ce na nan na ci gaba da kankama tun bayan da gwamnatin Kano ta sassauta dokar hana zirga-zirga. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Shugaban hukumar CRC na jihar Kano, Alhaji Shakur Yasar, a madadin shugabannin hukumar CRC na ƙananan hukumomi 44 na miƙa saƙon jaje ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo da mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sunusi na biyu da ɗaukacin al'ummar jihar Kano masu ƙaunar ci gaban jihar Kano dangane da abin takaici da tashin hankali da ya faru inda wasu marasa kishi suka yi amfani da zanga-zanga wajen tayar da hankali da sace-sace da ƙone-ƙonen kayayyakin gwamnati da na al'umma. Dangane da haka, Alhaji Shakur Yasar ke roƙon Allah ya kare afkuwar hakan a nan gaba ya kuma mayarwa da waɗanda suka yi asara da alheri. Shi kuma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, Allah ya ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Wannan saƙo ne na jaje daga shugaban hukumar CRC na jihar Kano, Alhaji Shakur Yasar, a madadin shugabannin CRC na ƙananan hukumomin jihar Kano.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe makudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su. Ga fitilar sola.
Irin ta zamani don samar da tsaro da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
To madalla, har kullum dai za a iya bibiyar shirin na Taskar Labarai a shafin nan namu na Facebook ko kuma a shafinmu na YouTube @RadioKano, ɓangaren su Malam Tanimu Tofik. To madalla, ma sauraro, kamar kullum bari a ma ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, da a yau za ku ji hujja ta uku da ke nuna cewar watan Safar ba shi da ikon ɗora wa ɗan adam wata masifa. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mamere ya haɗa mana.
Hujja ta uku da ke nuna cewar watan Safar ba shi da ikon ɗorawa mutane masifa ita ce, dukkanin halittun sammai da na ƙasai hidima suke yi wa ɗan adam, to ko shi ɗan adam ɗin da watanni da taurari suke yi wa hidima. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi, irinsa irinsa su haɗu su zama al'umma guda, da za su haɗu a kan suna so su cutar da kai da wani abu na cutarwa, ba za su iya ba idan ba dama can Allah ne ya tsara wannan cutarwar za ta same ka ba, kamar da yadda ya zo a hadisin Turmuzi, inda dan ka san ba mai canza tsarin Allah, hadisin ya ƙare da an ɗauke alƙaluma kuma takardun da aka rubuta sun bushe. Allah ka sa mu yi imanin komai fa daga Allah yake samun mu, domin mu daina ɗaukar cewa watan Safar ko wani abu zai iya ɗora mana wata masifa. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku hujja ta huɗu da ke nuna cewar watan Safar ba shi da ikon ɗorawa mutum wata masifa. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Malam, Allah ya ba da lada. Ma sauraro, al'amura dai na ci gaba da kankama tun bayan da gwamnatin jihar Kano ta sassauta dokar hana zirga-zirga. Akan hakan ne kuma Taska ta yi wa ɓangaren sufuri duba na musamman, tare kuma da haɗa rahoto game da yadda al'ummar suke zirga-zirga amma fa a motoci da sauran ababen hawa. Gaddafa Abubakar Gwarzo na tafa da ci gaban wannan labari.
Tun bayan da gwamnatin Kano ta sassauta dokar hana zirga-zirga a nan jihar Kano, al'amura ke ci gaba da komawa yadda suke. A ɓangaren sufuri kuwa, akan iya hangen dogayen layukan ababen hawa, musamman a gidajen man gwamnati, saɓanin na 'yan kasuwa. Akan haka, Taska ta samu ziyartar shahararriyar tashar motar nan da ke Ƙofar Nasara, wadda aka fi sani da Kano Line, domin jin ko hakan na haifar da tsaiko akan yanayin zirga-zirgar al'umma.
To alhamdulillah, mun gode Allah da gwamnati ta ba da wannan dama a fito a wannan zirga-zirga, kuma ga jama'a nan, sai dai ba fito dai kamar da ba, amma alhamdulillah ga mutane suna fitowa ana ta zirga-zirga, alhamdulillah, masha Allah.
Yanayin kuɗin mota ya ƙaru ko yana nan yadda yake?
A kuɗin mota yana nan yadda yake, sai dai kawai fasinjan ne sai a hankula, babu su kamar yadda da yanda ya kamata.
A ɓangaren direbobi kuwa, kokawa suka yi dangane da ƙarancin fasinjoji da suke fama da su, musamman in yamma ta yi, sakamakon dokar takaita zirga-zirga da ake ita a wasu da ke cikin jihohin Arewa.
Yanayin fasinja ba za a ce ba kamar da ba, amma dai yanzu dole ne a samu ƙarancin fasinja saboda yanayin da ake ciki yanzu. Mutum dole ya determine ƙarfe nawa zai je garin da zai je, ƙarfe nawa ake kulle garin, kuma da ƙarfe nawa zai samu motar da za ta kai shi idan ya sauka da garin inda za ta kai shi.
Gaskiya fasinja sai dai loki. To yanayin aiki yanda yake, muna haƙuri muka buɗe mota sai awa 2 ma.
Shi ko wani fasinja shaidawa Taska yayi ya shafe tsawon lokaci a tashar yana jiran motar ta cika, saɓanin a 'yan kwanakin baya.
Da ƙarancin fasinja gaskiya, da duba da yanda gurin nan yake. Nan da nan zaka ga mota ta cika, zaka ga wani lokacin har jiran motoci ake yi. Sabida wannan yanayin da aka shiga na da mutane suke ciki.
Gaddafi Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
A nan kuma wata dattijuwa da ɗanta ce Da kuma jikokinta aka ce sun rasa rayukansu bayan cin wani tuwon amala da ake zargin an sanya guba a ciki. Oho, domin jin inda wannan amala ta yi sanadiyar mutuwar waɗannan bayan Allah. Ga dai wakilin Taska Manzali Muhammad Hausawa.
Kwamishinan ma'aikatar lafiya Dr. Amina El Imam ita ce ta yi faɗi haka. Muna yin iya ƙoƙarinmu kuma muna kyauta zaton nan ba da jimawa ba za a sallami wasu da suka kamu da wannan cuta. Mun kuma lura da cewa mazauna unguwar da abin ya faru ba sa kula da tsaftar muhalli yadda ya kamata. Da haka ya kamata a kula da tsaftar muhalli. Abin da ya same su ba komai ba ne illa gubar abinci, wato food poisoning. Sakamakon yadda aka sarrafa rogon da aka ciro da aka yi garin amala da shi. Kwamishinan ma'aikatar ta lafiya Dr. Amina El Imam ta ce akwai wani mutum guda da ya rasu a garin Osungada da ke karamar hukumar Ilorin ta Yamma sakamakon fama da matsanancin ciwon ciki, da shi ma ana kyauta zaton ya ci irin wannan amalace da ta haɗu da guba. A cewar kwamishinan, ana zargin laifukan da suka shafi cin abinci ne da ya shafi cikin garin rogon da aka yi na amala da ya yi sanadiyar rasuwar mutanen. Kwamishinan ta ce waɗanda suka harbu, musamman ƙananan yara, sun riƙa amai da gudawa, inda aka samu nasarar ceto rayukan wasu daga cikinsu dalilin garzayawa da su da aka yi asibiti. Daga ƙarshe ta yi kira ga al'umma da a lura da irin duk garin da za ka gani na amala ko na gari, kafin ka ci shi ka tabbatar da sahihancinsa, domin abin da ya samu waɗannan mutane an tabbatar da cewa guba ce ta abinci da ta shiga cikin rogon sakamakon matsananciyar yunwa da wasu mutane ke fama da ita yasa suka ci amala har suka kamu da wannan cuta da kuma wasu suka rasa rayukansu. Allah ka ƙara kiyaye lafiyar mu duk inda muke, Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
To Munzali, ai aka ce mutuwa ƙarar kwana, Allah ya ji kan musulmi. Idan shirin ya leƙa hukumar nan da ke hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa, wato dai hukumar Hizba ta jihar Kano, an ce dai hukumar ce ta samu nasarar cafke wasu 'yan mata da aka ce suna nan suna yawon tazubar a can unguwar Ja'en da ke ƙaramar hukumar Gwale. Wakiliyarmu Hajara Salisu Bala na da ci gaban wannan labari.
Hukumar ta Hisba dai ta samu nasarar damƙe 'yan matan su uku wanda suka haɗar da Humaira daga jihar Jigawa da Aisha daga jihar Yobe sai kuma Fatima daga jihar Adamawa. A zantawar mu da muƙaddashin hukumar ya bayyana mana cewa samarin su ne suke ɗauko su daga jihohinsu inda suke musu masauki a unguwar ta Ja'in, wani gida waɓa kwaɓa, kuma suka maiso su tamkar matansu. Abin takaicin ma shine dukkaninsu baka samun wacce ta wuce shekara 20. A wani ci gaban kuma hukumar ta Hisba ta samu nasarar damƙe wata mota ƙirar Hayes makare da giya da nufin shigo da ita jihar tamu ta Kanon Dabo mai albarka. Muƙaddashin babban kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ya ce al'umma su ci gaba da sanya idanu ga shige da ficen al'ummar da ba su yarda da shi ba, da zarar sun ga abin da bai dace ba su yi ƙoƙarin sanar da hukumar.
Kwanan aka ma fara dawowa ma hada-hada, amma su daga nan ma sun buɗe suna fara kawo abin da zai ƙara tsokano fushin Ubangiji. Wannan yaran nan namu wanda suke wasu abubuwan da bai dace ba, wasu duk wannan shaye-shayen ne yake ƙara ta'azzara rayuwa, yake ƙara ɓata su. Wanda abin da muke so Kano ta tsaftata.
Fatan mu na Taska shine ya Allah ka shiga lamarinmu ka sa mu gama lafiya. Allah ka tsare mana mutuncinmu da imaninmu. Hajara Salisu Bala, Taskar Labarai.
Masauraro, matsalar barace-barace dai abu ne da ke ƙara ta'azzara a lungu da saƙo na faɗin jihar Kano, musamman ma dai a irin wannan yanayi na matsi da al'umma ke ciki. Lamarin kenan da a yanzu aka ya sanya wakiliyar Taska Khadija Lawan Sani Daneji ta haɗa mana rahoto na musamman.
Da alama dai halin kunci da ake ciki na ƙara sanya al'umma daban-daban, ciki har da ƙananan yara, tsunduma mummunar ɗabi'ar nan ta bara. Wasu ba don suna so ba, sai don ya zamar musu tilas su yi barar don samun abin da za su kai bakin salati. A irin wannan hali ne Taska ta ci karo da wasu 'yan mata a hanya suna tattaki tun daga unguwar Gwammaja har zuwa titin gidan gwamnati da ƙafafunsu, inda suke shaidawa wakilin Taska Shu'aibu Yahaya cewa sun fito ne domin neman abin da za su kai bakin salati.
Ga mu nan mu kan mu zawarawa ne, ga 'yan mata, ga zawarawa, matan auren ma da suke cikin gidan miji ba su ji daɗi ba.
Tunda muna zaune sai mazan sun nema kai mana.
Muna nan Kuma babu mazan, kuma su ma ba su samu ba, suna ta kansu. To shine muke fatan a taimaka a saukan mana da kayan abinci da man fetur, tallafi da a taimaka mana a dawo da shi.
Su ma wasu ƙananan yara mata da ya kamata a ce a irin wannan lokaci suna makaranta domin samun ilimin bauta wa Ubangiji da na zaman duniya, sai ga su an same su suna gararan ba a titi ɗauke da kwanon bara.
Yanzu abinci da yanzu damu ne tun safe ne nan muka ci abinci.
Yanzu ke ya sunanki, ke faɗa mana?
Khadija.
Shekarar ki nawa?
Shekara ta 5.
To ya na ganki da roba, ina za ku je?
Bara.
Al'amarin bara dai a yanzu a iya cewa ya zama ruwan dare gama duniya, ba ga yaran ba, ba ga manya ba, domin ko a nan ɗakin Taska ma a kowace rana mukan sami al'umma na shigowa da batun neman tallafi, kama daga yanayin rayuwa da ake ciki ko na rashin lafiya. Ko a irin wannan rana ma mun samu bakuncin wasu masu neman taimakon abinci da na magani.
Abubuwan da suna da yawa da na rasa yanzu. Na tambayi ko aka ce min zo gidan rediyo cikin zan samu zai taimake ni, shine na zo nan.
Babu wani wanda yake taimaka maka wanda
Yan uwana ne, kuma shekara 5 kenan kullum su suke, kuma kowa ma dole ya gaji da ni, yan uwa, abokai, kowa ma ya gaji.
A yanzu haka dai a iya cewa samun tallafi daga al'umma ya yi ƙaranci, wala Allah ko don yawan masu buƙata ne ko kuma ƙarancin masu ba da tallafin, ko ma dai waɗanda za su bayar ɗin su ma yanzu ba su da shi ne. Allah ne dai kaɗai ya san karatun kurma. A irin wannan lokaci daga can karkara kuwa mutane irin su Zakiru Sabon Garin Gamu, ƙaramar hukumar Kabo, cewa ya al'ummar karkara a irin wannan yanayi na ciki tsilim waje tsilim, rayuwar mutanen karkara sai godiyar Allah a irin wannan wata na Agusta.
Wannan wata na oga da muka yi ga ɗaka cilin waje cilin, kai ba ka ci ba malanta na ƙasa na ka ci ba ka da kuɗi, idan ka ci yanzu kana tunanin an jima yaya za ka yi.
Fatan Taska dai har kullum Allah ya kawo mana sauƙi da rangwame a cikin wannan tsitsitsi da tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ta. Khadija Lawan Sani Daneji, Taskar Labarai.
To Mardiya, Allah ya kawo mana sauƙi. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka, kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila, ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu. Ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa lamba 21 Nasarawa GRA domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
A ƙoƙarin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na inganta kowanne fanni da samar da hanyoyin dogaro da kai a tsakanin al'ummar jihar Kano. Gabna ya samar da ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa kuma ya danka jagorancinta ga haziƙin kwamishina Honorable Hamza Safiyanu Kachako. Babban nauyin da aka ɗora wannan ma'aikata shine tantance waɗanda gwamnatin tarayya ta ba su lasisin haƙar ma'adanai da samar da kyakkyawar dangantaka a tsakanin masu haƙar ma'adanai da al'ummar yankin da ake haƙar ma'adanan, kula da muhalli da nemo masu zuba hannun jari a wannan fannin. A saboda haka wannan ma'aikata take sanar da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da su gujewa yin Hakan idan kuma sun ƙi, to za su yaba aya zaƙinta. Ba a yarda kowa ya haƙi ma'adanai ba har sai gwamnatin jihar Kano ta tantance shi. Ma'aikatar ma'adanai tana kira ga kamfanonin haƙar ma'adanai da masu fasa dutse da su zo ma'aikatar domin a tantance su, a san abin da suke haƙa da ma'aikatansu da sanin masu kamfanin da kuma inda suke aikin haƙar ma'adanai. Haka kamfanonin su kawo yarjejeniyar da take a tsakanin su da al'ummar wajen da suke haƙar ma'adanai na samar musu da ayyukan raya ƙasa saboda haƙar ma'adanai da ake yi a yankin. Waɗanda kuma ba su fara haƙar ma'adanan ba su zo ma'aikatar ma'adanai domin ta tsara musu yarjejeniya a tsakaninsu da al'ummar da za su haƙi ma'adanan wajen samar musu da ayyukan raya ƙasa a dalilin haƙar ma'adanai a yankinsu. Ana kira ga dukkan waɗanda suka ga ana haƙar ma'adanai ko kuma baƙuwar fuska a yankinsu da su kai rahoton gaggawa ga jami'an tsaro mafi kusa ko kuma su kira lambobin waya 07060428558 ko 08099203277 ko su garzayo ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa da ke gidan Murtala, ground floor.
Yaro zai ilimi kuma ingantacce.
Wofan.
Sashi a Wofan makaranta ce da ta dace.
Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ai ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To bar kamar dawa. To anan kuma ƙungiyar nan ta Wofan ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation sun kammala tsarin samar da ƙananan bankuna marasa kuɗin ruwa a lunguna da ƙauyukan da ƙungiyoyin manoman Wofan suke a jihohin Kano da Jigawa domin sauƙaƙa musu ayyukan da suka shafi banki ba sai sun yi doguwar tafiya zuwa birane ba. Da Yabu Marme Mai Rano na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Karimata Aliyu Ɗorawa Sallau daga jihar Kano ta ce wannan shirin na Wofan zai rage musu wahalhalu masu yawan gaske.
Hanyoyin da muke bi zuwa cikin gari mai harkar jigilar kuɗinmu ko buɗe account ko wani abu makamancin haka, muna ɗan shan wahala. To yanzu Wofan ta sauƙaƙa mana, banki ya zo har ƙofar gida, a ƙofar gidan ma har cikin gida. Domin wannan banki da aka kawo mana zai sauƙaƙa mana abubuwa masu yawa. A gurin za a buɗe mana account, a gurin za a yi mana ATM. Kuma babban nasarar da muka daɗa samu shine ATM ɗin da za a yi mana zai kasance da sunanmu da hoto kyauta, ba wai kuɗinmu za mu sami ba.
Daga jihar Jigawa kuwa mun ji ta bakin Muhammad Yawala Sintulmawa akan wannan ci gaba da Wofan ta kawo musu.
Katin da suke bayarwa wanda ma'ana ATM hada hotonka a jiki, wanda ko da ɓata yayi da an gani an ce wannan hoton wane ne, ba kamar yadda sauran bankuna suke ba, sai dai kawai a sa suna. Kuma babu charges mai yawa kamar yadda sauran bankuna suke yi. Sannan charges ɗin nasu da ake bai taka kara ya karya ba, kuma babu kuɗin ruwa a ciki.
Daga nan ne muka ji ta bakin ɗaya daga cikin iyaye sarakuna, magajin garin Aujara, Alhaji Mustapha Bashir Aujara.
To gaskiya nasarar da za a samu a jihar Jigawa ba karama ba ce, domin ina tabbatarwa hukumar Wofan ƙarƙashin kulawar Mastercard Foundation da cewar wannan banki da ba a ce ba a kawo shi wakil a wannan jihar Jigawa, ko in ce a garin Aujara. Hakika ne na gaskiya ina ba da tabbacin cewar ba a samu kyakkyawan ci gaba da kuma nasara.
Dukkaninsu sun miƙa godiyarsu ga shugabar ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba, tare da addu'ar Allah ya biya duk bukatunta na alkhairi. Ɗayyabu Umar Mai Rano, taskar labarai.
To sannu malam. A yau kuma a fagen nan namu na In Ka Sani Gaya Min samfurin tutse, za ku ji yadda wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya da tambayar ko Afirka a wata nahiya take?
Fanninmu na In Ka Sani da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutse da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambayar ko kun san Afirka a wace nahiya take?
Afirka irin haka ne ƙasashen waje irin su China, su ƙasar waje haka dai India, abin da ya sawwaƙa.
Shine Afirka?
Eh, shine.
In kin sani faɗa mana, Afirka a wace nahiya take?
Afirka wata ƙasa ce mai zaman kanta opposite da Rijiyar Lemo wajen gidan gona Ungogo Local Government.
In kin sani faɗa mana, Afirka a wace nahiya take?
Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
In ka sani faɗa mana, Afirka a wace nahiya take?
A nahiyar Asia.
A nan take?
A nan take.
In ka sani faɗa mana, Afirka a wace nahiya take?
Afirka wani yanki ne ɗaya daga cikin yankuna guda bakwai na duniya, kuma a cikin wannan yankin akwai ƙasashe guda 54. Mafi akasarin al'ummar da suke rayuwa a cikin wannan yankin za ki ga baƙaƙe ne mafi akasarinsu.
Dama an ce ƙaramin sani ƙuƙumi. Afirka nahiya ce mai zaman kanta wacce ta ƙunshi ƙasashen Afirka fiye da guda 50, mafi yawancinsu baƙaƙen fata ne. Kuma Afirka ɗaya ce daga cikin nahiyoyi guda bakwai da ake da su a duniya. Ku biyo mu wani makon don jin mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai.
An gaida Zainabu. Yanzu kuma sai saƙonnin kuma sauraro da kuke rubuto mana musamman ma dangane da rahotannin Taska da muke kawo muku, tare da wakiliyar Taskar Khadija Bakwakwalli.
Saƙonmu na farko ya fito daga bakin bawan Allah mai suna Burga Gunduwawa Hayaƙi Baka Ɓuya, wanda ya ce gaba dai gaba dai rediyon Kano, shakka babu kin amsa sunanki na uwa maba da mama, musamman yadda ake sauraron ki a birni a kuma jiki a ƙauye, gashi kuma da zaran mun buɗe wayar mu ta hannu sai mu saurare ku tartar a shafukanmu na Facebook. Ita kuwa wata baiwar Allah mai suna Khadija Musa kwana huɗu cewa take yi gaskiya zanga-zanga bata haifar da komai ba sai asara, Allah shi kyauta. Shi kuwa saƙon Alhaji Cedi Ibrahim Dawakin Tofa kira yake ga matasa jihar Kano da su dinga sanya ilimi a matsayin jagoransu maimakon tashin hankali. Bari mu karkare da saƙon Binta Maman Nawara Rijiyar Zaki, wacce ta ce Allah ya ba mu damuna mai albarka ya kuma kawo ƙarshen tsadar abinci. Khadija Bakwakwalli, Taskar Labarai.
To masu sauraro, Allah ya bar zumunci. To kafin kuma mu karkare shirin namu na Taska, bari mu yi amfani da wannan dama mu miƙa ta'aziyarmu ga ɗan uwa abokin aiki Alhaji Jamilu Sani Darma, sakamakon rasuwar matarsa uwar 'ya'yansa wacce Allah ya karɓi rayuwarta sakamakon gajeriyar rashin lafiya. Muna addu'ar Allah ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta. Jamilu, Allah ya baku haƙuri, Allah kuma ya raya abin da ta bari. Haka zalika, muna ƙara ta'aziyya ga ɗan uwa kuma uba ɗaya daga cikin masu sauraron shirin Taskar Labarai, kuma mamba a ƙungiyar nan ta tagwaye, kana kuma tsohon firinsifal a makarantun mata daban-daban, wato dai Malam Alhassan Ilyasu Gwagwarwa, wanda Allah ya wa rasuwa a jiya Laraba sakamakon gajeriyar rashin lafiya. Muna du'a'in ya Allah ya gafarta masa, ya sanya aljanna ce makomarsa, ya kuma raya masa iyalansa. Allah sarki, Malam Alhassan dai ya rasu ya bar ɗan uwansa Usaini Ilyasu. Allahu Akbar. Idan tamu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwani Idris Malikar Garu, Halima Sarki Galadanci, Abubakar Balarabe, su ne dai suka sanya idanu domin ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Hussein Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.